Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani akan yadda mutum zai sauke kowane irin bidiyo sannan daga kowane platform, ma'ana misali irin kamar Facebook haka, Instagram ko kuma YouTube. A kowane irin platform za ka iya sauke bidiyo daga wannan platform ɗin zuwa cikin wayarka domin ka samu file ɗin wannan bidiyon kuma ka kalla a offline kuma ka iya tura ma wani. Kun san a yanayin downloading na YouTube za ka iya sauke bidiyo sannan kuma sai dai kawai iya kai ka kalla, babu baka da damar tura ma wani. Amma a wannan application ɗin zai baka damar ka sauke a cikin wayarka har ka iya tura ma wani. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin nan, ina roƙonka idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yau da farko ga muna a cikin YouTube, zan fara nuna muku yadda za ku yi amfani da shi a YouTube. Kai tsaye yanzu tun daga nan a cikin YouTube, kawai kana kunna bidiyon da kake son ka sauke ɗin. Misali yanzu wannan bidiyon gashi nan na kunna shi ne, sannan na yi stop ɗin shi. Kai tsaye idan ina buƙatar in sauke shi a cikin wayata, zan taɓa wannan alamar ta share, wannan alamar da aka rubuta share. Ina taɓa ta, za ta buɗo min duk wani application ɗin da zan iya yin sharing ɗin abu a cikinsa. Zan nemo inda application ɗin yake. Yanzu wannan kun ga application ɗin nan, wannan shine application ɗin. Kai tsaye ina taɓa kan shi haka zai fara searching, yana searching. Kana ɗan yin haƙuri kaɗan kawai, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kawai zai buɗo ma nan, zai baka damar ka sauke wannan ko ma dai me zuwa cikin wayarka. Misali yanzu kun ga nan ya bani quality, ma'ana 1080p full HD kenan. Zan iya taɓa in zaɓi wani quality ɗin daban, zai iya bani 720 HD ko kuma 360. Duk wanda na zaɓa duk dai MP4 ne. Sannan kuma zan iya zaɓar audio kuma ga bidiyon nan a ƙasa, sannan ga audio nan a ƙasa. Duk wanda nake so, tunda muna magana ne akan bidiyon, gashi nan ya bani zaɓuɓɓuka guda uku na bidiyo. Duk wanda idan na zaɓi wannan na ƙasan nan ya fi kowanne quality, na zaɓi na tsakiya shine mai quality na tsakiya, na zaɓi na farko shi ma kuma quality ɗin shi yana da ɗan kyau dai, amma dai gaskiya low ne, ya yi low da yawa, bai yi irin high ba. Zan iya zaɓar shi kawai sai in sauke a cikin wayata. Kamar yadda za ka yi a wannan, haka shi ma za ka yi a Instagram. Kai tsaye idan kana cikin Instagram irin ka ga bidiyo haka kana son ka sauke shi, kai tsaye za ka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigon guda uku na saman bidiyo ɗin. Kana taɓawa za su buɗo ma nan, sai ka zaɓi share to. Gashi nan inda aka rubuta share to, kana taɓawa zai yi ƙoƙari sai ya buɗo ma duk wani application da ke cikin wayarka inda za ka iya yin sharing ɗin abu. Kai tsaye za ku ga application ɗin, gashi nan ga application ɗin nan, kana taɓawa kawai zai kamar yadda ya mana a cikin YouTube, zai nuna mana yadda za ka yi downloading ɗin shi. Kawai sai ka taɓa download, kawai zai sauke ma shi a cikin wayarka cikin sauƙi ba tare da irin sai ka nemi yadda za ka sai ka ɗauko link ɗin shi ka ɗora, ka je cikin application ɗin ka yi wannan ɗin shi ka sauke ba. A kai tsaye kawai zai baka dama ka sauke shi a cikin wayarka ba tare da wani ɓata lokaci ba. But a baya Facebook bai ba da dama irin kamar yadda za a yi a cikin YouTube da kuma Instagram ba, amma a yanzu Facebook ya ba da wannan damar ta yadda za ka yi sharing ɗin abu daga cikin Facebook zuwa wani application ɗin.
A da ba su ba da dama ba, amma a yanzu sun ba da dama domin za ka iya yin sharing ɗin abu daga cikin Facebook zuwa cikin wani application ɗin. Idan kuma ka ga wayanka ba ta yi, to kai ƙoƙari ka sabunta ko kuma kai updating ɗin wannan ɗinka account, wannan application ɗinka na Facebook, za ka ga ya baka wannan damar. Yanda za ka yi shine kawai za ka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigon ne, ga su nan a saman wannan bidiyon kusa da wannan cancel ɗin. Kana taɓawa za su buɗo ma nan, sai ka taɓa share. Kana taɓa share zai buɗo ma nan, sai ka ga su nan zai buɗo ma abubuwa daban-daban. Sannan a nan za ka ga inda aka rubuta more. Kawai kana taɓawa zai buɗo ma nan, kai tsaye za ka ga application ɗin gashi nan. Kawai kana taɓa kan shi kamar yadda ya mana a cikin YouTube, zai nuna mana yadda za ka yi downloading ɗin shi. Kawai sai ka taɓa download, kawai zai sauke ma shi a cikin wayarka cikin sauƙi.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.